Wannan mai tambaya take cewa bayan sallama ta ce Allah ya saka da alkhairi, ta ce mijinta ne wai baya kusanta ta na lokaci. So sai ta ce mai me yake faruwa, ya ce ba komai. Ta ce don Allah in ta mai laifi ne ya faɗa mata, ya ce ba abin da take masa. So sai ta ɗan bi a hankali dai sai ta fahimci ashe neman mata yake yi.
Haji ko?
A cikin 'yan matan nasa ma hadda wata ƙawarta. So ya aka dai ita ma ta buɗe wayarsa dai ta gano har yana faɗa musu cewa matan da yake nema, ta ce yana neman 'ya'yan Kirista da Musulmai duk yana alaƙa da su. So wai har yana faɗa musu sai dinga cewa ai shi baya neman matarsa ma. Abin da ya ishe ta ya ishe ta, ya aka yi wata ran sun je gida, wai sai ta haɗu da wata mai magani na gargajiya. Ana tallan magani, sai ta yi bayani, sai matar ta ba ta magunguna.
Na mallaka kenan.
Eh, ba na mallaka ba ne. Ta ba ta magunguna da wani kwaɗo.
Kwado?
Padlock.
Kwadon ƙarfe?
Mukulli na kulle.
To.
Na kulle abu.
Mallakar kenan da injiniya.
Ai bari ka ji dai abin da
Ai duk abin da ka sa shi kan ka danna mai kwado, ai ka mallake shi ai. Na'am.
To shi wannan kwaɗon abin da yake yi da ta kulle shi, to shikenan shi fa mijin ba zai iya alaƙa da kowace mace ba sai ita.
To yanzu na gane.
Yawwa, shine amfanin kwaɗon. To ta kulle kwaɗon, yanzu kwaɗon nan dai shi mijin nan nata baya iya alaƙa, baya iya zanen nan da yake. Har zuwa yake ya ce mata shi fa wannan ɗin shi baya, kamar baya aiki ne.
Wannan masu tambayoyin hotaran za su ƙure mu fa.
To ni dai mun Ya faru, ta ce a kwaɗo dai yana aiki.
Kuma ya faru a haka aikace. Yanzu da kaga wace aya za ka jawo mata da hadisi ka ce mata sihiri.
Na yi da ita, na ce mata wajen boka kika jefa, ta ce ai dai ta hana shi zina.
Tofa.
Ita maka mata kenan, ta hana shi zina tunda yanzu baya zina, yanzu da ita kaɗai yake alaƙa, ai kaga wai ita ta yi gyara take gani.
Tab, an yi injiniya wannan tambaya ba za a bari nan numfasa ba kuwa. La haula wala quwwata illa billah.
Wallahi wai ta ce wai in dai aka ga ta buɗe kwaɗon nan, wai sai in zai ƙara aure. Saboda ta yi da shi ma duk ya ƙara aure.
Ma'ana ita wannan a aikace abu ya tabbata ta samu makami kawai.
Ta samu makami. Wai na gargajiya. Na san dai boka ce matar.
Ka amma Wannan matar mai maganin gargajiya nan kam za ta samu kwastomomi a wajen mata gaskiya. Kaga yanzu wannan duk wata mata da mijinta yake neman mata.
Amma wasu suna amfani da shi wajen kishiyoyi. Idan ta tafi, idan ya tafi ɗaya wajen kishiyar, sai a kulla kwaɗon.
Kai.
Ai na san kwaɗon nan an daɗe ana bin labarin shi. Idan ta tafi wajen ɗayar sai ta kulla kwaɗon. So in ya je duk yadda zai yi alaƙa da waccan ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
In ya dawo ranar girkinta kuma sai ta buɗe shi.
Kai jama'a. Wato ka san wani abun da ya kama hankali, zai yi wahala ka raba mace da boka kenan.
Gaskiya.
Yanzu dai ga aya, ga hadisi, ga bayani da sharhi, su kuma practically su fa sun ga abin nan yana ci.
Wallahi.
To amsar ita ce, baiwar Allah, sihiri haram ne, amma kuma sihiri gaskiya ne. Kun gane bayani na kuwa? Yin sihirin haram ne, amma kuma tasirin sihirin gaskiya ne. Me dalilin shi ne manzo Allah ma an yi wa sihiri kuma ya tasiri a kansa. Me sihirin da aka yi masa? An yi sihiri a ya ƙaurace wa matansa bai sani ba, alayhi salatu wassalam. Wannan sai zance mafi inganci, kamar yadda Imam Ibn Kathir ya kawo a cikin tafsirinsa ƙarƙashin tafsirin wala uzu birabbil falaq da nasi, dalilin saukar su. To kaga wannan yana nuna ashe za a iya yi wa mutum sihiri kuma ya tasiri. To amma tasirin wannan sihirin yana nuna halaccin a yi shi? Baya nuna halaccin a yi shi. Da haka baiwar Allah, har yanzu kina nan a matsayin wanda kika je gurin boka, nassin zuwa gurin boka yana kanki, ko da dai kin hana mijinki zina da sihiri.
Kin hana mijinki haram da haram. Malamai sun faɗa, malaman qawaid, cewa ba a hana haram da haram. Ka gani? Ba a hana haram da haram. Wannan ka'ida ce. Ko fiqhiyya ko usuliya, ba a hana haram da haram. Me misali? A hana mai yin tsafi yin tsafi da yin tsafi.
Ko a karya sihiri da sihiri.
Ko a karya sihiri da sihiri, an nushra kenan. Wannan haram ne. Yanzu mai gidanki neman matan da yake haram ne, to ke ma kuma gidan bokan da ke zuwa haram ne. Da haka dukkan ku kun tashi kuna da laifi guda. In an yi wani dogon binciken ma za ki fi mijin naki laifi, dan shi zina yayi, ke kuma tsafi kika yi. Ashaddu tahriman. Ya za ki yi? Ki tuba, ki je ki nemi Allah ya yafe miki, ki wullar da wannan kwado. Amma za ta iya wani abu guda ɗan dabara, ta jefar da kwadon a kullum.
A'a malam.
Ka fahimci abin da nake nufi kan mu jayayya da kai. Ah, oke, to ka yadda?
A'a, bayan yadda ba, saboda in ta jefar da shi a kulle.
To ai ta tuba.
To ai in yi aure ba zai iya neman wata matar ba.
Ta tuba, ta ce ta tuba, ta daina yi.
To ai ba zai taɓa ƙara aure ba in ta mutu fa. Yau in ta faɗi.
Kana nufin yanzu ko ta wullar da kwaɗin ta jefar da shi ya bar gidanta?
Da shi ba yake.
A rufan da yake kenan. To tun da kwaɗin dama a buɗe aka bata ita, sai aka bata shi, sai ta buɗe shi ta jefar da shi. Alayi hal dai haramun ne mu'amala da wannan kwaɗo. Haramun ne a yin sammu da wannan kwaɗo, da ke da kike da kuma waɗanda suke wa kishiyoyinsu. Me dalili? Tsafi akai. Me dalili? Sihiri akai. Me dalili? Sammu akai. Haram ne. Kuma dama cikin sihiri yufarriquna bainal mar'i wa zawjihi. Ana raba tsakanin mace da mijinta. Na yadda abin da mijinki yake haram ne. Na yadda abin da mijinki yake laifi ne. Ba wani damuwa. Za ka daina, ka daina, mu ci gaba da zan aure. Ba za ka daina ba, ka sallame ni. In tafi ka je ka auri wacce za ka aura. Shikenan. Period. Ba wani da hankali a ciki. Ka amma wannan mata ta yi maganin mutumin nan. Da ba dan sihiri ta yi ba, da za mu ce mu tafa mata, Allah mata albarka.
Gaskiya.
Da ba dan sihiri ta yi ba. Wato ka san wani ya ce wai ai shege sai da shegiya, wai haka suke cewa. Tun da yana zuwa Allah ya haɗa shi da wato goga ce wacce ta yi maganinsa. To injiniya, ko za mu ce mata ta jinkirta tuban ne tukuna?
Ta mutu tsirin mutu.
Ta kai ta je ta mutu ko?
Ta mutu tana
Ba a ce ta jinkirta tuba akan shirka. Allah ya yi mata. Allah ya bata mafita. Ki tuba, ki buɗe wannan kwaɗo, ki wullar da shi, ki dai nemi wata hanya da zaki hana mijinki zina, ba ta wannan hanyar ba. Wallahu alam.